Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya. Ina muke karanta muku littafin Ruƙuƙi, wallafar Firdausa Musa Freedom. Gefenta ya zauna yana ta zabga murmushi tare da godiya ga Allah da ya bashi mace kamila mai son addini. A irin wannan lokacin ne mata da yawa farin ciki ke mantar da su ibada. Amma shi ga tasa amaryar zaune bisa abin sallah da Alƙur'ani a hannu, abin da bai taɓa gani a gidansa ba. Idan ka ga an buɗe Alƙur'ani to shine zai karanta. Sai ya ji daɗi sosai har yana fatan samun zuri'a da ita a wannan daren mai albarka. Ya ƙara kallonta, ita ma fara ce tas, sai dai bata kai kyawun Hanan ba, bare kuma shi. Kuma sai yake ganin kamar farkon ganinsa da ita baƙa ce, amma ƙila kallon tsoro ya yi mata, don haka yake addu'ar 'ya'yansa su biyo haskenta da kuma tarbiyyarta, sannan su biyo kyawunsa. Ta juyo kanta a ƙasa, ta sani sarai ganinta a haka ba ƙaramin daɗi ya ji ba, don haka cike da rabi ta ce, "Aljanna ta, ina wuni, ya gajiyar hidima? Allah ya sanya mana albarka ya baka ikon adalci a tsakaninmu, saboda bana so ranar gobe kiyama ka tashi da shanyayyen jiki." Amin Asiya, Allah ya miki albarka. Amin, Allah ya ji kan baba. Amin ya hayu ya qayyum. Nace ko za ki dan fito don Allah mu ci abinci, sannan akwai 'yan maganganu da nake so na yi muku. Idan kuma ba kya buƙata ki zauna, babu matsala. Bana jin akwai abin da zaka umarce ni na musa maka. Mu je kawai, ba matsala. Ni ma dama ina so na ga antina na bata haƙuri. Wallahi na ce ka ɓoye ne saboda bana son ta shiga tashin hankali. Dama ta ji yadda suka yi da Hanan, sai dai ta yi mamakin canjawarta a lokaci guda, ta ɗauka za ta yi hauka daga ƙarshe ya tsige igiyar aurenta. A barta da waccan 'yar ƙauyen, wannan ma ba ta da lokacinta, ta sani da kanta za ta bar gidan, amma sai ta ga akasin haka ga Hanan, to me take shiryawa haka? Hanan da Queen Bee da Abdullah suka fara fitowa, suka kalli juna kowace da abin da take faɗa a ranta. Kafin ma su zauna aka ɗauke wuta. Ya kunna fitila ya ce bara ya je ya tayar da inji, yana fita kamar suna jiran juna. Queen Bee ta ce, "Baki da ki banza ba fa, wallahi zan rama ne. Miji kuma na riga da na aura, baki da yanda zaki yi da ni da shi, a daren nan zamu zama ɗaya wallahi, bayan sati ɗaya kuma zaki ga na fara laulayi." Yar siririyar dariya Hanan ta ce, "Ni kam na da ki banza kuma zan ƙara dukan wofi. Tinkiyata, wa ya faɗa miki za ku zama ɗaya a yau? Baki san ina da aljanu ba? Ai yau a kaina za ku kwana, ina kwance a cinyar Teddy. Haka za ki kwana kina Safa da Marwa kina ɗebo min ruwa, kar ki damu kin ji?" Ganin Abdullah zai shigo ta ce, "Haba Asiya, ki yi haƙuri kin ji, wallahi sharrin zuciya ne. Amma don Allah ki yi haƙuri." Abdullah ne da ya shigo ya tare ta yana faɗin, "Ta riga da ta yafe miki ai, a bar maganar haka." Ita kuwa Queen Bee mamaki ne ya kama ta ganin yadda Hanan ta canja salon zancen. Har ga Allah bata ɗauka Hanan tana da wayewar shu'umanci ba, ta ɗauka fitina da jahilci ne kaɗai a kanta. Ta yi zaton ƙwace Abdullah a gare ta abu ne mai sauƙi, kar dai maganar Tsidu gaskiya ce da yake cewa za ta kawo mata wargi a rayuwarta. A ɓangaren Ungu, a lokacin da ta fito kiran da Abdullah ya yi mata, ta ji su Hanan na wannan rashin darajar wa junansu, don haka ta koma ɗaki ta kwanta gabanta na faɗuwa, domin ko kaɗan ba ta ƙaunar fitina, gashi kuma an tsoma ta dumu-dumu a ciki. Unda ce ma ta zunguro ta tana faɗin, "Yaya, yunwa nake ji." Tashi zaune ta yi tana ‘yan dube-dube, a hankali ta limshe ido lokacin da ta tuna kafin su sisters tafi sai da suka kauda kayan da aka zubo abinci a ciki. Ta kauda Unda ta ce, "Da maraice kika ci waina. Don Allah ki yi haƙurin safe mana, kin ga mu duka baƙi ne, ban san inda zan je na sama miki abinci ba." Baƙi? A radin Allah ni ba baƙuwa ba ce, don haka ba ni zama yunwa ta kashe ni. Ta miƙe zumbar za ta fita, yayin da Ungu ta riƙe ta gamgam kamar ta fasa ihu. Har ga Allah ba ta so ta fita don kar ta ɗauko mata magana, saboda ta tabbatar da mutanen gidan na falo a zaune. Ita kam ta ƙagara safiya ta yi ta tattara ta koma gidan Ammi, hankalinta zai fi kwanciya. A falo kam da yake Hanan ke zaune a doguwar kujera, don haka Abdallah ya zauna a gefenta yana murmushi domin ya ji daɗin yadda ta canja lokaci guda. Kamar jira take yi ta matso jikinsa sosai, ta ɗora gwiwar hannunta a kafaɗarsa, yayin da ta ɗaura hannayenta bisa cinyarsa tana shafawa a hankali. Iya wuya Queen Bee ta zo, har ita za a nuna wa iya shege da bariki, ba dan dai tana so ta nuna wa Abdullah ita ɗin mumina ba ce, da billahi lazi tumbur za ta yi yanzun nan ta ga ƙaryar iskanci. Don haka ta ɗauke kanta tana jin wani irin ƙuna a zuciyarta, yayin da Hanan ke mata gwalo gefe ɗaya, amma sai ta yi kamar bata ganta ba.
Sama Abdallah bai lura da yanayinsa ba, illa ƙurawa ƙofar ɗakin Ungu ido da yayi yana jiran fitowarta, tare da tunanin dalilin da yasa har yanzu bata fito ba. Shin ko dai bata ji me ya faɗa ba ne? Ya san dai ba ta da raini bare ya ce tana sane ta ki fitowa. To ko har yanzu bata idar da sallar ba ne? Fitowar Unda a guje ne ya katse masa tunaninsa, ya bi ta da kallo lokacin take faɗin, "Aradu bani zama, yunwa ta kashe ni." Cak Unda ta tsaya a tsakiyar falon tana kallon hannun Hanan da ke yawo a jikinsa. Ta gimtse dariyarta tare da fiddo ido waje tana dafe baki cike da iya shege ta ce, "Ashe dai haka ake iskancin babu wahala." Ya maka mata harara tare da janye hannun Hanan daga jikinsa, bata damu da kallon da suke mata ba. Ta wage murya ta ci gaba da faɗin, "A gurin ɗaurin aure sai da aka ce, Abdullahi, shin ka amince zaka ciyar da Fatse kanwar Mero? Ka ce eh, to ina abincin daren mu yake?" Kafin ya bata amsa, Ungu ta fito ta janye ta tana faɗin, "Don Allah ku yi haƙuri." Hanan ta bi ta da kallon mamaki yayin da ta mai da kallonta ga Abdallah cike da son jin ƙarin bayani. Ya gyaɗa mata kai sannan ya ce wa Ungu, "Ki fito, ina son magana da ke." To, juyawa ta yi ta ja Unda suka shiga ɗaki, ta zaunar da ita a bisa gado ta ce ta zauna, ita za ta kawo mata abin da za ta ci, sannan idan ta kuma fitowa, wallahi idan Abdullahi ya dake ta ita ta sani. Sam Hanan bata girgiza da auren Ungu ba, sannan bata ji takaici kamar yadda ta ji na Queen Bee ba, don haka ta miƙe tsam ta isa inda Ungu ke tsugunne, ta rungume ta cike da duniyanci, tana addu'ar Allah ya ba su zaman lafiya baki ɗaya. Tana jin ta samu wadda za su haɗa kai su ci uban Queen Bee a tare, duk da dai ta raina wayanta. Amma ba za ta rasa yi mata wani amfani ba. Ita ma Queen Bee ɗin ta shirya tsaf domin janye Ungu tare da ita domin su haɗu su kori Hanan. Su dukkaninsu sun raina wayanta. Ganinta suke yi banza, yarinyar ƙauye, kuma ko kaɗan ba ta cikin tsarin matan da Abdullah zai iya rayuwa da su, don haka babu mai kishi da ita, duk da dai suna jin ta a ƙasar ransu. Abdullah ya yi musu nasiha tare da roƙon su haɗa kansu, su taimake shi ya zauna lafiya. Queen Bee aka amsa da "Insha Allahu mijina, za ka same ni mai biyayya a gare ka da kuma antina." Ungu ta kalle ta kamar ba su ne ta ji suna ɗora wa juna zagi ba, amma yanzu kowace ta juye kamar ta cinye ‘yar uwarta saboda ƙauna. Ta jijjiga kai, lallai matan nan shu'umai ne. Ta miƙe a sanyaye ta yi musu sai da safe, ya ba ta leda guda ta koma ɗaki. Hanan ta miƙe bayan sun gama cin abin da ya zo da shi. Ta sumbace shi a kumatu tana faɗin, "Good night, Teddy." Ya ce, "Ba kya jira na zo na yi rakiya?" Ta jefa masa hararar ƙauna ta ce, "Ka kula da ƙanwata kawai." Ya ja yatsunta ya sumbata cike da farin ciki da alamun za su taimaka masa wajen gina zuri'arsa. Duk da har ƙasar ransa yana mamakin sauyin Hanan. Ko da yake Queen Bee ta faɗa masa wasu matan kishiya kaɗai ke iya sauya su, kuma ya yarda da zancenta tun da gashi ya gani a gurin Hanan ɗin. A hankali ya kama hannun Queen Bee ya miƙar da ita, ya tofe ko ina da addu'a, sannan suka shiga ɗaki abinsu. Yana jin wani irin farin ciki tattare da shi, ya zaunar da ita a gefen gado yana faɗin, "Na san dai malama tana da alwala, bar na je na yi tawa sai mu yi godiya ga Ubangiji ko?" Ta sinne kai ƙasa, wai ita alwa dole kunyarsa take ji. Ƙasar ranta kam tana jin fargabar daren, tana tsoron Abdullahi ya same ta ba budurwa ba, duk da ta je asibiti an yi mata ɗinki, sannan ta sha kayan mata bila adadin da aka ce mata suna mai da budurci. Amma hankalinta bai kwanta ba har sai ta ga asirinta bai tonu ba, domin har ga Allah ba za ta ce ga iya adadin mazan da ta yi mu'amala da su ba. Sannan yanzu maza ko ka yi musu ƙaryar an maka fyaɗe ba wani cika yadda suka yi ba. Tunanin me kike yi ne ya katse ta da faɗin haka. Sai ta fashe da kuka tana jijjiga kai, ya ƙarasa gurinta da sauri ya rungume ta yana faɗin, "Subhanallah, menene na kuka Asiya? Wani abin aka yi miki?" Ta narkar da murya ta ce, "Ina tsoro ne." "Tsoron me kuma?" ya tambaya yana shafa bayanta. Sinne kai ta ya ƙirjinsa. Cikin inda inda ta ce, "Wai an ce amarya da ango da zafi." Shi kam dariya ta bashi, don haka ya kyalkyale da dariya yana kallonta. Shi fa san bai yi tunanin akwai mata irin Asiya ba. A dai shekarunta ya ci a ce babu tsoron wannan abin sai zumuɗi, amma sai ya ga ba haka ba. A ɓangare guda kuma farin ciki ne ya lulluɓe shi, yana mata kyakkyawan zato ya haɗu da kamilar mace wacce ta kawo masa mutuncinta har gidansa. Ya ƙara ƙanƙame ta a jikinsa cikin sigar lallashi ya ce, "Kar ki dami kin ji, maganar mutane ne kawai." Ta gyaɗa kai tana shi'uman marmashi, bai sani ba ta fi shi gogewa wannan harkar. Ta yi hakan ne kawai don ta wofintar da shi, kuma da alamu ta samu nasarar haka. Ta kawar masa da dukkan wani zargi da zai ɗarsa a ransa. Ta so a wannan daren ta zautar da shi, ta mantar da shi wata banza Hanan, sai dai hakan bai yiwu ba. Dole ta zame masa kamar ice, ta haka ne kaɗai za ta kawar da dukkan abin da ka iya shiga cikin ransa.
Tashi mai sallah, kin ji? Kafin ta bashi amsa suka ji wata gegetacciyar ƙara daga ɗakin Hanan. Ya janye ta daga jikinsa ya ruga a guje yana salati. Yayin da Kunbi ta hau girgiza kai tana jin wani irin ƙuna. A hankali ta ce, "Hanan, kin rantse sai kin ɓata min daren amarci na ko? Idan har ta tabbata, wallahi ni ma sai na ɓata." Asiya ta ji ya kwala mata kira, ta miƙe tana huci ta yi ɗakin Hanan ɗin, inda ta same ta a shema a ƙasa tana fidda numfashi ɗaya bayan ɗaya. "Menene ya same ta?" "Wallahi ban sani ba, ni ma haka na same ta. Don Allah ki taimaka min da ruwa mara sanyi, kin ji?" Bata ce komai ba, ta juya ta fita. Ta shiga kicin ta ɗebo masa a kwaf ta kawo, tana miƙowa Hanan ta zabura ta kifar da shi tana faman miƙe-miƙe. Ya rungume ta gamgam yana mata addu'a, cikin sanyin jiki ya ce, "Duba mata hijabi mu tafi asibiti." "Wannan ba ciwon asibiti ba ne mijina, aljaninta ne kawai suka tashi." "Dama tana da iska?" Ya tambaya cike da mamaki, domin duk zaman su bai taba ganin ko alama ba. Queen Bee ta gyaɗa kai tana wa Hanan tofin alatsi ne a fuskarta, ta ci gaba da faɗin, "Eh, tana da su tun kafin ta yi aure, da yake ba sa tasowa daga shekara sai shekara. Kuma idan sun zo ɗin babu abin da ake musu sai a ɗaure su da igiya a rufe ɗakin, idan ba haka ba za ta iya kubucewa ta fita, kuma wallahi ganin ta sai Allah. Waccan shekarar da ta gudu a Delta aka tsinto ta bayan kwanaki 2." Hanan da ke kwance jikin Abdallah ta yi lamo tana sauraron ƙaryar da Kunbi take gillawa, ji ta yi kamar ta tashi ta ƙaryata ta. Sai dai ita ma idan ta tashi ta ƙaryata kanta, don haka ta ci gaba da kuwa daga kwancen da take. Shiru Abdallah yayi yana mamaki. Kunbi ta zaro azurfar da ke hannunta ta ce, "Riƙe ta da ƙarfi, bari ka gani." Ya riƙe Hanan kamar yadda ta ce, ta tattakura ta danna mata azurfar nan a tsakiyar goshinta. Tana faɗin, "Don ubanki zaki gane kuranki ne." Ta tofa mata a goshinta tare da danne azurfar da ƙarfi tana cije labba. Wata irin ƙara Hanan ta yi tana ƙoƙarin ƙwacewa, amma Queen Bee ta dage tana faɗin, "Ka riƙe ta da kyau, sarkin 'yan tasha ne ya zo, yanzun nan za ta kuɓuce, bari in samu igiya." Ta fita da gudu ta nufi kicin, ta ɗauko irin igiyar nan da ake ɗaure kayan kicin. Ta dawo ta ce Abdallah ya riƙe su ƙulle ta. Da yake san bai iya ƙetare maganar ta ba, haka ya kama Hanan suka ƙulle da gado. Yana kallon Kunbi da take nuna tausayawa ƙarara a fuskarta har tana zubar da ƙwalla. Ganin da gaske suke ya sa Hanan ihun faɗin ita ce su kwance ta, amma Kunbi ta ja Abdullah tana faɗin, "Ka ji ta ƙadari, mu je mijina a rufe ƙofar kada ya kunce. Allah ya sani ina tausayin anti. Waccan shekarar da ya kai ta Delta kwananta 3 babu ci babu sha." Cikin nutsuwa Abdullah ke bi da ita, a tunaninsa ita ɗin cikakkiyar mace ce wacce ta riƙe mutuncinta har gidan aurenta. Sai dai hasashensa ya bashi ƙarya. Ya murgina gefe yana jin wani irin yanayi na daban a tattare da shi. Ba dan ya samu Hanan a budurwa ba, da babu yanda za a iya gane Queen Bee ta taɓa hulɗa da wani, saboda a matse take gamgam. Sai dai ta manta budurci daban, matsewa daban. Da ƙyar Queen Bee ta iya daidaita bugun zuciyarta ta shanye. Tashin hankali take ciki jin Abdullah bai ce mata komai ba, kuma da alamu bai yi niyyar magana ba. Sai ta koma kukan kissa a hankali tana faɗin, "Wallahi zafi nake ji, yaji nake ji sosai a jikina, ji nake yi kamar an ji min ciwo." Haka take ta kuka tana ambatar sunan Allah. Shi ko takaici ne ya cika shi, ko Hanan da ya samu a budurwa ba ta yi masa wannan rakin ba, don haka ya ɗan ɗaga murya kaɗan ya ce, "Da Allah ki bari haka, kin ji ko?" Ta kuma fashewa da kukan shagwaba tana faɗin, "Tsawa kake min bayan kuma?" Ya katse ta da faɗin, "Bayan na yi me? Ni ban yi komai ba Asiya, dama a haka na same ki." Ta ce, "Ban gane ba." Kai tsaye ce, "Da Allah ki daina pretending, ba ni ne na fara sanin ki a ɗiya mace ba, kin ji ko?" Ta fashe da kuka tare da tashi zaune tana kallon sa, a hankali ta soma faɗin, "Awu, zargi na kake yi Abdallah? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kana zargin na ba da mutunci na a waje ne? Ba zargi ba ne, na tabbatar ban same ki a budurwa ba. Wallahi tallahi ban taɓa zina ba Abdallah, na shiga uku. Me yasa za ka yi min wannan mugun ƙazafin? Me na yi maka? Abdallah, budurci iri-iri ne kamar da littafin addini suka warware mana. Ni nawa budurcin mai raga ne, shi yasa ka ji na a haka. A lokacin da kowace mace ke samun." Sai ta tsaya da maganar tana satar kallonsa ta ƙasan ido yayin da take karantar yanayinsa. Bai yarda da zancenta ba, amma sai yake jin jikinsa har wani rawa yake yi idan tana magana, yayin da wani ɓangare na zuciyarsa ke azazzalarsa. Bai san lokacin da ya koma ba ta haƙuri ba yana lallashinta. Ita kam ta lafiya a jikinsa tana karanta masa budurci mai raga-raga. Kamar ana tilasta mishi dole ya yadda da ita. Haka ya ɗauke ta cak ya kai ta ban ɗaki ya shigar da ita ruwan zafi. Ya Tsaya ya jingina da ƙofar yana jiranta, yayin da lokaci guda hankalinsa ya koma ga Hanan, yana jin kamar ya je ya gano ta, yana kuma tsoron kar Queen Bee ta ji babu daɗi. Da safe amarya Queen Bee ta fara tashi, ta kalla Abdullah da ke baccin wahala domin bai samu yayi bacci ba. Sai da asuba sannan baccin ya ɗauke shi. Kwana ta yi tana rakin zafi, sannan kuma ƙarfe 2 ta ce wai su tashi su ƙara gode wa Allah. Haka suka kwana suna sallah har asuba ta same su. Sai dai ya ji daɗin samun mace ta gari mai kashe dare tana ibada. Queen Bee ta ƙara ja masa bargo, sannan ta ɗaura towel ta shiga ban ɗaki ta yi wanka. Ita har ga Allah ma ta mance da wani wankan tsarki ake yi. Babban burinta kawai ta jike kanta da ruwa ta shiga gurin Hanan ta tabbatar mata da komai ya faru kafin Abdullah ya farka. Don haka tana fitowa ta yi ɗakin Hanan ta buɗe, ta tura ƙofar, fuskar ta ɗauke da kafaran marmashi. "Antiya gajiya?" Queen Bee ta faɗa a lokacin da ta duka tana kwance Hanan daga ɗaurin da suke mata. Wani wawan kallo ta jefa mata yayin da zuciyarta ke a zalzala. Ta kulle idon ta gamgam lokacin da Queen Bee ta karkaɗa mata gashin dokin da ke kanta. Ruwa ya ɗaga a fuskarta, sannan ta ci gaba da faɗin, "Anti Hanne, a yi wankan tsarki babu wanke kai? Ki yi haƙuri fa, na ji kamar saukar ruwa a fuskarki." Hanan ce ta ɗago fuskarta ta ƙunduma wa Asiya ashar. Ta ce, "Haba anti, wannan fa ba lokacin zagi ba ne. Kin daɗe kina morewa, dole ne ki haukace akan Abdallah. Dare ɗaya kawai ne da shi, amma ji nake yi zan iya kashe kowa a kansa, amma gaskiya ba zan yi ba, saboda idan na kashe ba zai zauna da ni ba. Ni kuma so nake duk ku fice ku bar min shi. Anti, wallahi WhatsApp ya min rana. Allah ya haɗa ni da ke, kin bani miji, Allah ya saka da alkhairi, kin ji, bani da abin da zan ce miki. Ke ma fa kin taimaka yanda kika riƙa ɗaura zafafan pictures, videos ɗinki da kuma hobby ɗinki da kuma tankame man gidan nan naku. Au, gidan mu fa. Domin da baki ɗaura ba, ai da ban gani ba, ballantana har na yi sha'awar shiga cikinsa." Wata wawar makura Hanan ta kai mata, ta rufe ta da duka tana kuka, yayin da ta riƙe gashin dokin kan Queen Bee da bakinta tana fusgar ta haɗi da dukanta. Ƙoƙarin ƙwace kanta Queen Bee ta fara yi, amma yadda Hanan ta matse kanta da hannu ta haye kanta ya sa ta kasa, don haka ta soma ihun neman taimako, wanda hakan ne ya farkar da Abdallah, Ungu da kuma Unda daga baccin da suka koma bayan asuba. Kamar masu rige-rige haka suka faɗo ɗakin, su Ungu suka yi cirko-cirko a bakin ɗakin. Yayin da Abdallah ya ƙarasa ciki yana salati, ya janye Queen Bee da ƙyar ya yi gefe da ita yana tambayar, "Subhanallah, Asiya, menene ya kawo ki nan, menene haka?" Queen Bee dai wata irin kunya ce ta rufe ta, ta fara ƙoƙarin janyo towel ɗin da ke kusa da Hanan, ganin yadda Unda ta ƙura mata idanuwa. Sai a lokacin ne Abdallah ya lura da tumbur take, ya ja ɗan siririn tsaki ya janyo mata towel ya wulla mata ta rufe jikinta. Sai a lokacin ne ta samu damar tashi tsaye, takaici kamar ya kashe ta. Ta ce, "Zuwa ne na yi mata addu'ar safe, shi ne ta rufe ni da duka, kuma wallahi anti ce domin aljanun kan nata sun tafi." Cikin ƙaraji Hanan ta ce, "Ba na son addu'ar, ni za a yi wa addu'a?" Ta zabura ta yi kan Queen Bee za ta ƙara jibgarta. Yayin da ita kuma ta yi hanyar waje, a ranta tana faɗin, "Wallahi ba za ki ƙara dukan banza ba." Abdullah ne ya riƙe ta gamgam yana faɗin, "Kin gani ko, har yanzu su ne." Ungu ta ƙaraso ɗakin ta soma yi mata addu'a. Minti ɗaya Hanan ta fara atishawa ta silale da sunan sun tafi. Sannan ta ɗago kai a hankali ta ce, "Teddy, me ke faruwa ne na ganku a haka?" A hankali ya ce, "Babu komai, ki kwanta ki bacci kin ji." Suka kama ta suka kai ta kan gado, sannan Ungu ta dawo kusa da Unda da ke jere da Queen Bee ta ce, "Wuce mu tafi." Har Unda ta juya za ta tafi, ta tsaya tana kallon Queen Bee. Murya ƙasa-ƙasa kamar mai raɗa ta ce, "Ki dinga saka ɗan kamfai kin ji, saboda gudun abin kunya irin na yau. Sannan dan Allah ki ara min irin rigar nonon da kika saka jiya kika yi damdam. Babu mai cewa tsimman nonuwa gare ki, sai yanzu da kowa ya gani." Ungu ta tunkuɗa ta ta yi gaba tana ƙoƙarin danne dariyarta, amma ina, sai da ta ƙwace. Ta tare bakinta da hannu biyu, yayin da shi kansa Abdallah sai da ya yi gefe da kansa ya ɗan dara, sai ya koma ya waske kamar bai ji abin da ta faɗa ba. Hakan kuma ba ƙaramin daɗi ya yi wa Hanan ba, saboda babu wanda bai ji mai Unda ke faɗa ba, duk da ita a tunaninta wai raɗa take yi mata. Ita ko Queen Bee wata irin kunya haɗi da takaicin cin mutuncin da Unda ta yi mata yayin da ta ji wasu ƙananan hawaye na ƙoƙarin zubo mata. Tunda take babu wanda ya taɓa yi mata irin wannan cin kashin, kalmar tsumma ba ƙaramin ƙona mata rai yayi ba. Ta ja ƙafa ta koma ɗaki, takaici 10 da 20 kenan. Ga duka ga cin mutunci daga kishiya da kuma ƙanwar kishiya. A take ta ji ta tsani Ungu da Unda, tunanin ta haɗa kai da Ungu su fitar da Hanan ya kawaranta.
Su duka za ta gasa wa aya a hannu wallahi. Suna shiga ɗaki Unda ta fara tattara kaya tana faɗin, "A radon Allah yaya, baki zama a gidan 'yan dambe, gidan Ammi za mu koma da zama, na kashe auren nan daga yau." Abdullah ne ya faɗo ɗakin yana faɗin, "Fito mu je in ɗaura ki a napep, wallahi baki ƙara minti 10 a gidan nan tunda dai baki da mutunci." "Ni da wa?" Ta juyo tana tambayarsa, ya watsa mata harara, "Ke da wa kika zo?" "Yayata, kuma radin Allah ba ta zama a gidan 'yan dambe, ba za ta iya masifar waɗancan kajin ba, yayata Salamatu ce." Ta faɗa tana kallonsa sama da ƙasa. Ita dai Unguna zaune kanta a ƙasa ba ta ce komai ba, har ya ɗauki gyalen Unda a hannu ya ja ta, ta cije tana masifa, yayin da ya ɗauke ta cak ya ɗaura a kafaɗa ya fita da ita. Sai a lokacin ne ta fashe da kuka tana jin kamar ta riƙo shi ya maido mata da ‘yar uwarta. Unda ganin da gaske yake ita kaɗai zai kai gida, ta fara ihu tana harbe-harben ƙafafu tana faɗin, "Don Allah ka yi haƙuri ka sauke ni bijimi. Na tuba, ina son yayata, ba ni son barin ta cikin kajin matanka su cinye ta. Yayata bata iya faɗa ba, ba ta da fitina, ko a gida ni nake tare mata. Don Allah ka yi haƙuri ka bar ni in zauna. Na yadda zan kama bakina har in koya wa yayata dambe, sannan in koma gidan Ammi. Ka tambayi innarku, na iya kame baki. To don Allah idan baka yadda ba, ita ma yayata ka koro ta kaji." Ko Riris take yi amma yayi baris da ita, sai ma saka ta da yi a mota ya rufe. Ya buɗe gate, sannan ya dawo ya shiga ya tada, yana jin tana masa magiya amma ko a jikinsa. Ya kai ta ƙofar gidan Ammi ya ajiye, ko shiga bai yi ba ya juya zai tafi. Unda ta bi shi da duwatsu tana kuka tana faɗin, "Ka kiyaye ranar da zan yi ƙarfi wallahi, a radin Allah sai ka gane kwaranka, kuma gidanka ai na san unguwar, ko a ƙafa sai na komo, mugu azzalimi, bajimin kashi bajimin tusa, jibgege kawai. Kuma gidan Ammin ma ba a shiga, gidanka zan koma gurin yayata." Ta fara bin hanya tana goge hawayenta yayin da ta ɗaura gyalenta a ƙugu, haka ta riƙa tafiya kamar za ta tashi sama, sai dai daga bakin titi ta rasa gane hanya, don haka ta dawo gidan Ammi tana kuka sosai. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.